To, na ji wasu marasa kunya fitsararru, yaran tsohon sakataren gwamnati Baffa Bichi. Ai ba ku ne za ku yi karatun ba, in Baffa Bicin ya isa shi ne zai yi magana. Ya ce wuta ce a kanmu, ya ga inda ake wasan wuta a siyasa. Ku in ba ku da kunya, ba kwa jin tsoron Allah, ba kwa jin tsoron kowa, ku ne za ku ce wai wuta, an shiga wuta. Ai idan wuta, iyayen gidanku sun daɗe a cikin wuta kuma ba su ce sun fita daga wutar ba, har yanzu a cikin wutar suke. Ya kamata idan za ku rinka gaya mana magana, da shi yayi magana, wallahi da kun ji inda zan yi da shi yanzu. Amma Allah isa yi magana. Wannan gwamnatin ta mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, ƙarƙashin jagoranci da shugabanci na jajirtaccen jagora Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, muna gaya wa duk wani wanda yake takama da rashin kunya ko rashin mutunci ko zai wannan gwamnati iskanci, to muna gaya masa duk irin iskancin da ka tanada, to akwai daidai irin iskancin da za mu yi maka. Shi ma Abbas Sani Abbas, na ji shi duk abin da ya faɗa, saboda akwai ta siyasa, kunyar siyasa dai Abbas Sani Abbas ba shi da kunya, fitsararre ne shi a siyasa, kuma baya mutunta mutane. Da yana mutunta mutane, girma, martaba, kima da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bashi, duk da bai iya aiki ba, bai san aikin ba, bai ma san me yake ba a siyasa. Idan da ya san abin da yake lokacin da yake ofis, zai rinka wannan tare-taren mutanen. Wannan wanda mutanen ma mun ja labari an ce wata kasuwa yake zuwa yake tara almajirai. Duk da almajirai yan uwanmu ne, mu ma muna cikin almajiran kuma ɗaliban ilimi. Amma muna gaya wanda yake ganin zai taka gwamnatin nan, ko ya taka gwamnan Kano, ko ya taka jagora, ko ya faɗi wata magana wadda bata yi daidai da muradin mu ba, to muna gaya masa kamar inda mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya ce uban kuturu yayi kaɗan, na makaho sai laliban tsiya. To muna jira, muna ji, muna gani, kuma muna saurare. Muna jira mu ji wanda zai magana, ko waye shi, komai girmansa, komai ma a yaya yake, za mu gyara shi.
Mai girma gwamna da ya magana uban kuturu kaɗan, an riga ci ba wuya, ba san wanda yake.
To duk wanda ya ɗora tasa ce. Duk wanda yake tunanin an ce uban kuturu, yake tunanin da shi ake, to da shi ɗin ake. In yana ganin akwai abin da zai yi, muna jiransa. Saboda wannan gwamnati ta tara zakakurai, ta tara jarumai, an daina tsoro. Duk wanda yake ganin zai zagi wannan gwamnatin, dan akwai abin da jagora yake gaya mana, kowa ya zagi uban ka zagi ubansa, don uban uwarsa bai fi uban ka zane ba. Shikenan.
Ana akwai masu cewa fa suna jiran shekarar 2027 ta zo su taka bakin faranti.
To wanne ne faranti? Waye zai taka? Wa ma yake da kafar? Waye yake da dabara? Wa yake da hikima? Wannan aikin da mai girma gwamna yake, wannan tausaya wa talakawan da yake, wannan kima da martaba da mutunci da yake siya wa wannan jiha. Mai girma gwamna fa kana ji ake faɗe, gwamnoni ne suka taru da na APC da na kowace jam'iyya suka ce mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf shine shugabansa a aiki, shine jagoransa a tausayi, shine shugabansa a imani da jin kan al'umma. To wani ɗan iska dan ya zo ya ce zai taka bakin faranti, in ya fasa Allah ya tsine masa albarka.